نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan sabuwar unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Talata, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Shu'ara. Jiya mun tsaya aya ta 140, yau za mu tashi aya ta 141. Kazzabat Thamudul
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت ثمود المرسلين. إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين. الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Mun karanta kissa Annabi Musa cikin wannan sura, mun karanta kissa Annabi Ibrahim, mun karanta kissa Annabi Nuhu, mun karanta kissa Annabi Hudu. Dama mun ce wannan surar ta ƙunshi kissoshin annabawa guda bakwai. Mun karanta na huɗu, saura uku. Annabi na biyar da Allah ya kawo ma mutanen Makka domin su ji yadda mutane ne suka ƙaryata shi, daga ƙarshe Allah ya bashi nasara a kansu, shine Annabi Salihu. Allah ya ce kazzabat Thamudul mursalina, Samudawa sun ƙaryata manzanni. Shi ma kamar yadda muka faɗi jiya a tafsirin kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin da kuma Adawa, cewa kazzabat Adun al-mursalin, cewa mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni, mutanen Annabi Hudu, Adawa, sun ƙaryata manzanni. Kuma muka ce manzo ɗaya aka aika musu, amma abin da yasa aka ce manzanni, saboda wanda ya ƙaryata manzo ɗaya kamar wanda ya ƙaryata dukkanin manzanni ne. Haka ga mutanen Annabi Saleh, Samudawa, Allah ya ce kazzabat Samudul mursalina, Samudawa sun ƙaryata dukkanin manzanni domin ba su yarda da Annabi Salihu ba. Wani lokaci? Idh qala lahum akhuhum Salihun ala tattaqun, lokacin da ɗan uwansu, har yanzu dai kamar da muka ce ga mutanen Annabi Hudu da mutanen Annabi Nuhu, ɗan uwa na jini, ɗan uwa na kabila ɗaya, na yare ɗaya, ɗan uwa na gari ɗaya. A lokacin da ɗan uwansu Salihu ya ce musu ala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Shin ba za ku ji saunan Allah ba? Shin ba za ku yi abin da Allah ya umarce ku, ku nisanci abin da Allah ya hana muku ba? Inni lakum rasulun amin, lalle ni manzo niki gare ku amintacce. Kowanensu, Annabi Nuhu haka ya ce inni lakum rasulun amin, Annabi Hudu haka ya ce inni lakum rasulun amin, Annabi Salih yanzu ga ya ce inni lakum rasulun amin. Za mu je an jima ga Annabi Ludu, shi ma zai ce inni lakum rasulun amin, kuma za mu yi magana game da muhimmancin amana. Fattaqullaha wa ati'un, ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi sauna Allah, ku yi abin da Allah ya umarce ku, ku hannu daga abin da ya hane ku, wa ati'un, kuma ku yi min da'a domin ni ne manzon shi. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, Ba ni tambayar ku wani lada game da wannan aikin da nike. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada ta bata kasance ga kowa ba sai ga ubangijin talikai. Wannan yayi ta wuce mu a baya. Ko wani annabi, Annabi Nuhu haka ya faɗi, Annabi Hudu haka ya faɗi, ga Annabi Salihu ya maimaita haka. Sai Annabi Salihu ya ci gaba da ce musu, atutrakuna fi ma hahuna aminin, shin za a bakku? Mun karanta jiya mutanen Annabi Hudu su abin da suka shigaltu da shi shine gidajen wasanni da gidajen wanka, haka suka shagaltu da su. Watan ko wani annabi bayan kira zuwa ga tauhidi, kuma akwai wani abu mai muhimmanci wanda wani sabo da annabawa ne suka keɓantu da shi, wanda shi zai musu magana a kai. Ya ce, atutrakuna fi ma hahuna aminin, kuna tsammanin za a bakku a nan da kuke amintattu, haka za ku yi ta zama har abada, babu matsala, babu damuwa? Wannan muhimmancin aminci kenan. Wata yana tsorata su da cewa kuna tsammanin amincin nan da kuke jin daɗi, amincin nan da kuke morewa na zama lafiya da kai da kawo, haka za a bakku har abada ku ci gaba? Fi jannatin wa uyun, cikin fadamu da maɓuɓɓugar ruwa, cikin gonaki da maɓuɓɓugar ruwa, haka za a barin ku. Wa zuru'in, da shibkoki da kuka shibka suna fitowa, wa ɗal'uha hadim, wanda 'ya'yansu sun nuna, watan da shuka na itace da kuka shuka wanda 'ya'yansu ne na masu jin daɗi, watan duk kayan jin daɗi ne kewaye da su. Jannatin wa uyun, na farko akwai al'amnu, suna cikin zaman lafiya, sannan jannatin suna cikin fadamu, suna cikin gonaki, wa uyun suna cikin maɓuɓɓugar ruwa, wa zuru'in suna cikin shibkoki wanda suka yi na itace da 'ya'yan itace da kuma shibkoki na abinci. Wa nakhlin, da dabino, da gonar dabino, ɗal'uha hadim, wanda yake 'ya'yan dabino masu taushi ne sun nuna. Kusan dabino in ya nuna ya taushi ya fi komi daɗin haɗewa ko? In ka sa baka kawai sai dai ka fidda ɗan cikin baki, ba sai ka yi tattaunawa kana ja ba, kamar kana cin ƙanƙam. Amma in shine ɗal'uha hadim kenan, in ya kasance 'ya'yan dabinon sun yi taushi sun nuna sosai. To haka suke da gonakin dabino. Sai Annabi Salihu yake ce musu, kuna tsammanin haka za a bakku? Wa tanhituna minal jibali buyutan farihin ko farihin, dukkanin shi ya zo. Wa tanhituna minal jibali, kuna kera daga duwatsu, buyutan gidaje, farihina, kuna kai iyaka wajen ƙwarewa ga kera su, ko farihina a wata ƙira'a kuna alfahari, kuna wa juna alfahari da kera gidaje. Mutanen Annabi Salihu, Samudawa, iyaka su je su samu ƙaton dutse kawai su sassaƙe su yi gida. Da abin da suke gidajen laka suke yi. Allah ya ba su shekaru masu yawa, shekaru su kai a bayan duniya masu yawa. Sai mutum ya yi gidan laka, har laka ta roshe, gidan ya roshe, yana nan da rai bai mutu ba. Sai kasance mutum yana buƙatar gida ne ya roshe ya koma gina wani, gida ne ya roshe ya koma gina wani. Mafi yawan mutane, mutum in ya gina gida mutuwa ya kai bar gidan, daga cikin gidan aka fito shi, gida yana daɗewa fiye da mutane. Amma su Allah ya ba su dogayen shekaru, Allah ya ba su rayuwa mai tsawo. Don haka sai mutum ya gina gidan laka in yadda ake ginawa, gidan har ya rushe ya koma ƙasa, mutum yana ciki, rayuwa ta yi bata tafi ba, bai mutu ba. Sai suka ƙirƙiro da dubarar, sai mutum ya je ga dutse, sai ya sassaƙe dutse, ya sassaƙe dutse, sai ya hidda taga, ya fidda ƙofofi, gida kenan. Kaga wani ya nuna suna da ƙarfi. Don shi in Bahaushe ce Samudawa ko ya ce babba Samude, to ya kai babba kake, mai ƙarfi kake sosai. Saboda mutum ya sassaƙa dutse, to ya suke da zafin rana? Dole suna da abubuwa, kuma rana yi take tana ƙara zafi. Da ba haka rana take da zafi ba, canjin yanayi ne ko ɗimaman yanayi ne na abubuwa wanda ga yanan kullum yana ƙarawa. Duk shekara zafin wannan shekara zai fi na wancan shekara da sauransu, saboda mutane ba su kula da yadda Allah ya yi ƙasa akan ta yi sanyi, akan ya kasance akwai itace, sai a yi ta sare itace ana dafa abinci, ana sare itace, to ana sare abin da ke sa in iska ya zo ya yi ɓanna, abin da ke sa rana ta yi zafi. Idan ana ƙuna da hayaƙi, hayaƙi yana tashi, yana cikin abin da ke ƙara kawo ɗimaman yanayi, sai kasance zafi ya ƙaru. Motoci da ke tafiya da irin waɗannan, don shi ƙasashen da suka ci gaba, duk kamfani mai hidda hayaƙi sai dai ya je wani gari ya yo. Yanzu irin kamfanin Next, irin kamfanin Zara, sai dai su je Bangladesh ko su je wata ƙasa irin can inda yake babu ci gaba, sai su yi kamfani saboda hayaƙin da yake fitowa, irin wannan hayaƙin da gidan siminti ke fitowa. Duk ƙasashen da suka ci gaba, tarar da za a ci kamfani akan wannan, to ta fi ribar da yake ci.
Don haka kamfuna sai su je ƙasashen da babu ci gaba, sai su yi kamfunan su domin inda hayaki. Yanzu ne in ka biyo da mashin kawai duk ya bica shiya kuma babu wanda ya damu. Don shi daga nan zuwa shekara 20 zuwa 30 za a ba amfani da motoci da ke amfani da man fetur, saboda man fetur shi ke sa ɗimama yanayi. Don shi yanzu aka fara ƙirƙirwa da motoci masu amfani da electricity, motoci masu amfani da solar, saboda wannan hayakin da yake fita shi ke kawo ɗimamar yanayi, sai ya kasance zafi kowane shekara zafi ƙaruwa yake, kowane shekara zafi ƙaruwa yake yi. To in ka koya lokacin Annabi Salihu, lokacin Samudawa, ba irin wannan lokacin ba ne. Dama ana ƙara tafiya zafi na ƙarawa, ana ƙara tafiya zafi na ƙarawa. Na ɗaya kenan. Na biyu, dole suna da wani abu na teknolojiya, suna da wani abu na fasaha da kimiyya wanda zai ba su damar su koda sun yi gidaje irin waɗannan gidajen, sai ya kasance suna da wani abu da ke sanyaya musu su. Amma dai Allah ya faɗi wa tanhituna minal jibali buyutan farihin, kuna ƙera gidaje daga duwatsu, kuna ƙwarewa wajen ginawa. Ko cewa suna ƙwarewa wajen ginawa, kasan za su samu ƙwarewa ta kila ba za a ji zafi ba. Yanzu mutane da yawa duk abin da muke ɗauka ci gaba na zamani ya kai ƙarshe. To amma akwai wasu abubuwa da suke ɗaure kai, cikinsu akwai irin wannan, cewa mutanen Annabi Salihu suna gina gidaje daga duwatsu kuma suna kai ƙwarewa. Allah ya ce sun ƙware wajen gina su. To ka san akwai wani technology wanda yake ko bai kai irin na yanzu ba, babban technology ne wanda zai sa a gina gida daga dutse. Kuma don me ake gina gida daga dutsen? Domin ya daɗe. Tunda mun ce da gidan laka suke ginawa, sai gidajen laka ya kasance cewa rayuwarsu tana ƙarewa kafin gidajen lakan, gidajen lakan suna mutuwa kafin rayuwarsu ta ƙare. In ka diba irin ahramat na Egypt, irin pyramid na Egypt, abin zai baka mamaki. Na ga wani documentary, wani bature yana cewa tabbas akwai wani safha ko wani chapter ko wani babi na tarihi wanda ya ɓace, saboda babu yadda za a yi irin waɗannan abubuwan a gina su, ko yanzu ba a iya gina su yanzu, babu yadda za a yi ka ce ɗan adam ya gina su. Annabi Musa da Fir'auna mutane ne ba su da ƙarfin jikin da za su iya gina. Kila kuna ganin su a hoto cikin ku wanda bai taɓa zuwa Egypt ba. Gida wanda yake dutse gudan gudan ƙato aka, kowane dutse ya fi masallacin nan girma. Kowane dutse ɗaya da aka gina gidan ya fi masallacin nan girma, gudan gudan babba. A ɗauki wani dutse ya aza sama, a ɗauki wani dutse ya aza sama. Kai ka san ba mutum ya ɗauki duwatsun ya aza ba. Dole dole akwai wasu abubuwa wanda tarihi ya ɓatar da su. Kila ba a san cewa an yi wata kimiyya ta ci gaba ba, wata fasaha ta ci gaba kai, ba a yi wata fasaha ta ci gaba ba baya wanda tarihi bai ɗauko ba. Gidaje wanda yake babu wani abu da zaka ga yayi girma ne. Kuma ya aka gano gidajen nan? Gidajen nan fa ba a gano su ba sai shekara 700 da suka wuce. Iska aka taɓa yi, kuma iskan ya zo da ƙura duk ya bice su gaba ɗaya. Sai daga baya aka tono, sai aka fara tono su. Duk wanda ya je Egypt cikin ku, kwana ɗaya zai yi yana cikin wajajen da ake zuwa ziyara ana gani manya-manyan gidaje, duwatsu. In ka shiga Google, ka shiga ka rubuta Egypt Pyramids ko Ahramat da Larabci, za ka gan su gudan irin dala, gidaje na dala gudan gudan manya. Don haka ga Allah ya ba mu labarin Samudawa, su ma duci suke samu su sassaƙe. Wa tanhituna minal jibali buyutan kuma farihina, kuna kai ƙarshe wajen yin, watan kun iya wannan ƙirat. Ya nuna a baya Allah ya yi ajiya cikin bayi ne wadda ba mu santa ba a wannan lokacin. Fattaqullaha wa ati'un, ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a. Wala tuti'u amral musrifin, kada ku yi da'a ga al'amarin mutane masu ɓanna, kada ku bi maɓannata, ni ya kamata ku biya. Su wane ne maɓannata? Alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, wayanda ke ɓanna bayan ƙasa, wanda yake ba su kawo sulhu, ba gyara suke kawowa ba. Ni ni zo muku da gyara, don haka ku bi ni. Sai suka ce mai me?
قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا، فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة العزيز الرحيم.
Wa qalu innama anta minal musahharin, suka ce kai ba kowa kake ba sai wanda aka wa sihiri, ka kasance kawai cikin mutanen da aka wa sihiri, sihiri aka yi maka, hankalinka ya baka cewa za a yi muna azaba, za a tadda mu lahira, akwai wani abu da aka halicce mu don shi, mu ji tsoron Allah mu yi maka da'a, sihiri aka yi ma. Ma anta illa basharun mithluna, ai kai ba kowa kake ba sai mutum kake irin mu, haka mu misa ba ai muna wahayi ba, kai aka yi maka wahayi. Fa'ati bi ayatin, ka zo da wata alama, in kunta minas sadiqina, in gaskiya kake yi. Annabi Salihu ya tara su da manyan su da ƙananan su, ya tara su waje ɗaya, ya karanta musu wancan abin da Allah ya gaya muna cewa ku yi min da'a, ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a, kada ku bi lamarin masu ɓanna waɗanda ke ɓanna bayan ƙasa, ba su sulhu, ba su gyara. Sai suka gaya mai wannan maganar, suka ce inna ma anta minal musahharin, kai ba kasance ba sai cikin wanda aka wa sihiri, sihiri aka yi maka, hankalinka ya ɓace, don shi yake nuna maka ana maka wahayi, don shi yake nuna maka akwai wani abin bauta ba gumakanmu ba, don shi yake nuna maka kafi mu, kai ne wani mai kawo gyara, mu ne masu kawo ɓanna. Amma inda gaske ka kai, kai mutum kake dan uwanmu, don me aka yi maka wahayi mu ba a yi muna ba? Inda gaske ka kai, to ka zo muna da aya, in kunta minas sadiqin, wata alama. Mun yi magana mu'jiza ko lokacin da muka yi magana Annabi Musa alaihi salam, watan ka zo da wani abu da za a baka wanda ya saba, wanda mu ba mu da shi. Tun yanzu labari kawai kake muna, yanzu surutu kawai kake, yanzu faɗi kawai kake cewa kana da bambanci da mu ga kaza. Ka kawo alama, wani abu wanda ba magana ba, wanda za mu gani, mu ga alama, mu ga alama cewa da gaske kake yi. Qala, ya ce me kuke so in kawo muku? Suka ce akwai wani dutse, suka ce wannan dutse muke son ya haifi taguwa, taguwa ta fito cikin dutse. Kaga wani abu ne wanda ba a taba gani ba. Kaga Annabi Musa alaihi salam aya aka bashi, shi aka ba. Yanzu su Samudawa su suka roƙa, su suka faɗi ga irin abin da suke so a basuwa na aya, ga abin da suke so a ba suka ce dutsen nan ya fashe, wata naƙa, taguwa ta fito daga ciki. Sai Allah ya yi musu haka. Sai Annabi Salihu ya ce hadhihi naqatun, ga wannan taguwar da kuka nema nan ta fito, ga nan ta fito, amma fa tana da sharuɗa. Laha shirbun, tana da yanar da ita ɗaya za ta shan ruwa. Don haka ruwan garin inda kuke zuwa kuna ɗiban ruwa, tun da ku kuka ce a baku aya, aka baku aya, to in tattafe rana guda za a bata ita ɗaya za ta shan ruwa. Walakum shirbu yawmin ma'lum, ku kuma kuna da ranar wani yini sananne wanda za ku dinga shan ruwa. Don haka in kuka sha ruwa yau, gobe ta sha ruwa, in kuka sha ruwa yau, gobe ta sha ruwa. Wala tamassuha bisu'in, kada ku taɓa ta da mugun abu, kada wani ku yayi tunanin zai kashe ta. Idan kuka cutar da ita, fa ya'khudhukum azabu yawmin azim, sai azabar wani yini mai girma ta same ku. Da kada ku yadda ku taɓa ta. Da aka yi haka sai wasu suka yi imani. Da aka kawo haka, Allah ya ce fa idahum fariqani yahtasimun, sai suka rabu biyu, kamar yadda Allah ya gaya mana cikin suratul Araf. Wasu suka yi imani, wasu kuma suka tsaya suna ta husuma, suna ta jayayya. Amma annabin Allah, Annabi Salihu, ya riga ya gaya musu kada ku taɓa yadda ku cutar da wannan taguwar. Sai suka dinga wa junansu wasiya, kada a taɓa taguwar nan, kada a taɓa taguwar nan. Sai da aka yi shekara da shekaru ana haka, wani cikin manya cikinsu ya auri wata ita ma cikin manya masu girma, wani mai girma ya auri wata iya masu girma, suka haifi wani mutum da ake ce ma Kudaru. Da Hausa muna cewa Kudaru ko Kudaru. Shekaran jiya ina karatun nasaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta cewa Abdul Muttalib. Da Hausa duk haka muke cewa Kudaru, Abdul Muttalib, Jafaru. Amma da Larabci Abdul Muttalib yake ko Ja'far yake. Mu ce Aliyu da Hamza ko da alifun, a da hamza bayan da ainun yake. To irin wannan ne Kudaru sunan shi. Da aka haifai sai kasance baya jin magana, kun babu mai iya tanka mai, babu mai iya tsawata mai. To sai ya tafi, sai ya aikata abin da Allah zai faɗi nan. Sai ce fa'aqaruha, sai suka soke ta. Shi Ƙuddaru shi ya soke ta. Fanada sahibahum fata'aqaw fa'aqar, suka kira abokansu, wata shi wannan Ƙuddaru, mutum takwas suka je suka shirya, suka hada da shi, suka kasance tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Su tara suka ɗauki takobi suka bashi ko mashi suka bashi, ya soke ta da wannan mashin. Shine fa'aqaruha, sai suka soke ta. Fa asbahu nadimin, suka wayi gari masu nadama. Allah ya ba su kwana 3, cewa bayan kwana 3 azaba za ta zo ta same su. Fa akhadhahumul azab, sai azaba ta riƙe su. Inna fi dhalika la'ayatan Lalle cikin wannan labarin mutanen Makka akwai aya. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafi yawan su ba su kasance suna imani ba. Mutanen Annabi Salihu su ne Ashabul Hijr, wanda aka saukar sama Suratul Hijr, da Allah ya ba da labarin su, ya ce wala qad kazzaba Ashabul Hijril mursalina. Hakika Ashabul Hijr shine sunan garin su. Kun ga nan Samudawa su ne sunan kabilan su, amma garin su shine Hijr. Su fi kowa kusa ga mutanen Makka da Madina. Su garinsu yana nan tsakanin hanyar Tabuka da Hijaz, tsakanin Madina da Hijaz. Tabuka duk cikin Saudi Arabia ne har yanzu, inda aka aiko Samudawa. Har yanzu akwai inda ake ce ma Madinatu Salih, watan garuruwan su da Allah ya aiko musu azaba har yanzu suna nan, kuma ana ganin garuruwan, kuma ana ganin gidajensu. In ka ga gidajensu, gidaje ne manya-manya, kamar yadda Allah ya ce wa tanhituna minal jibali buyutan farihina. A wata ran Annabi sassan ya taɓa wucewa nan da aka je yaƙin Tabuka, aka dawo ga hanya, aka biyo nan, sahabbai suka tsaya. Bayan an biyo, suka dinga ɗiban ruwan rijiyar mutanen suna sha, suka dinga aza abinci, suka girka abinci wurin. Annabi sassan ya riske su, kusa ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, jama'a jama'a ne, na gaba sun fara. Annabi ya isko su, ya sa su zub da ruwan wannan rijiyar, su dinga sha inda taguwar take sha, wato inda taguwar Allah ya ce ta dinga shan ruwa, inda can ne asalin wurin shan ruwan garin, har yanzu yana nan. Annabi ya ce su ɗibi waɗannan ruwan su sha, abincin da suka ɗiba na garin suka dafa su baiwa dabbobin su kada su ci. Akwai hadisin da ya zo cikin Musnad Imamu Ahmad, wanda yake Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi, yake Imamu Ahmad ke cewa haddathana Abdurrazzaq qala haddathana Ma'mar qala haddathana Abdullah bin Uthman bin Khuthaym an Abi Zubairi an Jabir. Wannan wani irin isnadi ne, an Abi Zubairi an Jabir. Na wanda muke karatun Sahih Muslim da su, ina ne isnadi ne Abu Zubair an Jabir, da wanda muke karatun Sunan Abi Dawuda. Na'am, Abu Zubair an Jabir. Bismillah. Akwai tadlisi, waƙa tadlisi cike mi suna ne? Muhammad bini Tadrus al-Makki. Asali an ga hadisi Abu Zubair an Jabir, to hadisin yana da rauni, domin Abu Zubair Muhammad bin Tadrus al-Makki yana an'ana, yana tadlisi kuma yana an'ana. Amma in ya zo cikin Muslim, akwai shi da yawa cikin Muslim, duk da Imam Zahabi yana cewa a cikin Sahih Muslim akwai hadisai da yawa Abu Zubair an Jabir fi nafsi min shay, raina bai kwanta da su ba, ina ganin akwai matsala da su. To mafi yawan hadisi ya zo Abu Zubair an Jabir, akwai su da yawa a Sunan Tirmizi, sannan akwai su da yawa a Sunan Abi Dawuda. In hadisi ya zo Abu Zubair an Jabir, asali ne hadisi ne wanda yana da alamar tambaya, sai in malamai sun inganta shi, to suna nufin sun same shi ta wata hanya ne inda ko Abu Zubair ya ce haddathana ko sami'tu Jabir, ko kuma an same shi ta wata hanya daban, ko kuma akwai waɗanda in suka ruwaito daga Abu Zubair to daga Jabir, to sun tabbatar da an ana ta, kamar Shu'uba. In Shu'uba ya ruwaito daga Abu Zubair an Jabir, to duk abin da Shu'uba ya ruwaito daga Abu Zubair, ko da ya ce an Jabir, sai da ya tambayi kaji daga Jabir, in ya ce mai haka sannan ya ruwaito. Qala Jabir ibn Abdullah ya ce lamma marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Hijr, lokacin da Annabi ya wuce Hijr, wannan garin wanda tsakanin Madina da Tabuka, wanda yake garin Samudawa. Qala, sai Annabi sai ya ce la tasalul ayat, kada ku roki Allah ya baku aya. Wata Annabi na gaya masa habbai dai, kada ku roki Allah. Kun ga su Samudawa su suka roki Allah ya ba su aya ko? Su suka ce fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin, ka zo da aya inda gaske ka kai. Su suka roƙa suka ce a ba su aya. Wadda aka roƙa a ce a baya tafi kowace zama matsala. Don sai Annabi ya ce masa habbai ne la tasalul ayat, kada ku roƙi cewa Allah ya baku aya, ya nuna muku in annabin ku gaske yake ya baku aya. Faqad sa'ala ha qaumu salihin, mutanen Annabi Salihu sun roƙi a ba su aya. Fakanat, sai ta kasance, ya'anin naqa, wata kasance wani taguwa, taruddu min hadal taridu min hadal fajj, daga nan take tuzgowa take tahowa, don bi take cikin gari tana yawo. Wa tasduru min hadal fajji, sai ta wuce ta bi wannan hanyar ta wuce. Fa'atau an amri rabbihim, sai suka saba, suka yi girman kai daga umarnin ubangijinsu da ya ce kada su falata masuha bisu'in, kada su taɓe ta da mugun abu. Fa'aqaruha, sai suka soke ta. Fakanat tashrabu ma'ahum yawman wa yashrabuna labanaha yawman, ta kasance taguwar tana shan ruwa yau, sai su kuma su sha nonon ta yau. Yau An ba su cewa za su iya shan nonon tare da ta sha ruwa, amma ba za su je wajen ɗiban ruwa ba. Sai dai gobe in kun je ɗiban ruwa sai ku ɗibi na yau da na gobe, sai ku aje na yau da na gobe. Wa yashrabuna labanaha yawman fa aqaruha, sai suka soke ta. Fa akhadhatuhum sayhatun, sai tsawa ta riƙe su. Ahmadallahu min tahta adim mis sama'i minhum, sai Allah ya girgiza su ko Allah ya roshe su daga ƙasansu, illa rajulan wahidan, sai mutum ɗaya kawai. Kana fi haramin lahi, ya kasance a cikin haramin Allah, ya kasance shi yana Makka. Dama na gaya muku tafi komi kusa da Makka, ya kasance yana kusa ga Makka. Faƙalu ya Rasulallah, man huwa? Wa qalu man huwa ya Rasulallah? Suka ce manzo Allah, wani irin mutum ne wannan wanda yana Makka shi da ya tsawa bata kama ba? Ƙala, sai ya ce Abu Rigalin, sunan shi Abu Rigalin. Falamma kharaja min al-harami asabahu ma asaba qaumahu. Amma shi ma lokacin da ya fito daga cikin Makka, sai abin da ya samu mutane ne shi ma ya same shi. Watan shi ma bai yi imani da Annabi Salihu ba, amma ya kasance cikin haramin Makka. To in mutum na cikin haramin Makka, saboda girmama Makka, to sai Allah yana jinkiri, sai Allah ya mai jinkiri tun da yana cikin harami. Da ya fito, don shi ake cewa ko wanda ya kashe mahaifinka ka gani cikin Ka'aba, cikin masallaci mai alfarma, to ba a ramuwa, sai dai ka jira shi sai ya fito. In ya fito, sannan sai ka bi shi ka kama shi. Shi ma wannan mutumin sai Allah ya mai jinkiri, sai da ya fito daga Makka, sannan sai Allah ya kama shi da tsawa da ya kama 'yan uwanai. A wani hadisi sai Annabi sassan ya ce shi ne kabarin shi kuke gani nan, sai aka turbuɗe shi nan tsakanin Makka da Hijir. Sai ce alama ta shi ne an turbuɗe shi da wani nau'i na zinari, akwai wani kututturen zinari tare da shi. In kun bincika kabari ne za ku gani. Sai sahabbai suka shiga tona kabari ne, sai ga sun fito da wannan zinarin, wanda yake wannan mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai taba bi wurin ba, bai taba wucewa ba sai zuwa yaƙin Tabuka, amma ya ba su labari wannan kabarin wane ne, kuma tun lokacin Annabi Salihu yake, ga labari ne ga abin da yasa ba a halaka shi ba, kuma cikin kabari ne alama tai a cikin kabari ne akwai wani zinari da aka binne shi tare da shi. Wata kaga wannan ya nuna mana kenan mutanen ɗaya da Allah ya kama da azaba, mutanen da suka kafirce, tunda an samu wanda ya binne shi cikin waɗanne ne, cikin waɗanda suka yi imani ne kenan. Allah ya ce fa idahum fariqani wa idahum fariqani yahtasimani, sai ga sun kasu kashi biyu suna husuma, wasu su sun yi imani, wasu su ba su yi imani ba. To da aka binne wannan mutum da wannan zinarin, Annabi sassan ya gaya masa habbai, kuma suka tona suka gani. Sai Allah ya ce ma mutanen Qurayshawa, wa inna fi dhalika la'aya, hakika cikin wannan labarin na Annabi Salihu akwai aya. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafi yawan su ba su kasance suna imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Ubangijinka shine al-azizu mabuwayi, ar-rahimu shine mai jinƙai. Kamar dai da muka karanto a baya, a kowace kissa sai Allah ya rufe da waɗannan ayoyi guda biyu, inna fi dhalika la'aya, cewa cikin wannan labarin waɗannan mutane akwai aya, kuma mafi yawan mutane ba su kasance masu imani ba, kuma lalle Ubangijinka mabuwayi ne. Buwaya lamari ne yayi, shi ya buwaye su, ba buwaya ce suka yi ba, kuma ar-rahim Ubangijinka mai jinƙai ne, mai tausayi ne. Sai labarin Annabi Lutu.
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون.
طيب، ونجينا
فنجيناه وأهله أجمعين
Sai Allah ya ba mu labarin annabi na gaba, manzo na gaba shine Annabi Ludu. Allah ya ce kazzabat qaumu lutin al-mursalin. Mutanen Annabi Ludu su ma sun karyata manzanni, kamar dai da muka faɗo ga mutanen Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu, cewa wanda ya karyata manzo ɗaya kamar ya karyata duk sauran manzannin ne. Idh qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun, lokacin da dan uwansu Annabi Ludu ya ce musu, shin ba za ku ji tsoron Allah ba, ku ji saunatai? Inni lakum rasulun amin, lalle ni manzo nike gare ku amintacce. Kowane annabi sai ya magana amana. In mutum bai da amana, bai cincinta a bashi wata mas'uliya ba. Alamu ne na tashin alkiyama a ba mutumin da bai da amana riƙon wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza duyi'atil amanatu fantadhiru sa'a, idan aka tozarta amana ku jira sa'a, ku jira tashin kiyama. Suka ce wa ma ida'atuha ya rasulullah, ya ake tozarta amana ya rasulullah? Yace idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantadhiru sa'a, idan aka jingina lamari ga wanda bai cincince shi ba, ku jira sa'a. Yanzu wannan lokacin haka ake yi, wa ka sani sana a ɗauke ka aiki, wa ka sani sana a baka mukami, wa cincinta bai cincinta ba shi ake buƙata ba. Sai Annabi sassan ya ce wannan shi ake nufi da cin amana, ya kasance an ɗauki lamarin mutane an ba wanda bai cincinta ba. Yana magana amana, abin da mutane suke mai da hankali shine shugabanni, shugabanni haka ne. Shugabanni su ne na ɗai da suke shiga cikin amana, su ne na ɗai da aka ba amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowane ku mai kiyo ne kuma kowane ku Allah zai tambayi abin da ya bashi kiyo. Kuma sai fara da shugaba mai kiyo ne, kuma Allah zai tambayi abin da ya bashi kiyo. Sannan Annabi ya kira shugabanci cewa amana ne, ya ce satahrusuna alal imarati ba'di, za ku yi kwaɗan mulki bayana, a yi poster, a yi nema, a yi lobbying, a biwa ne, a biwa ne, kowa mukami yake so. Sai ce fa innaha amana, wannan mukamin amana ne. Fa innaha satakunu yawmal qiyamati hasaratun wa nadama, ko hasaratan wa nadama. Ranar alkiyama za ta kasance na bacin rai da nadama. Duk wanda ya riƙe wani abu na mukami a duniya, ranar lahira ya tashi zai yi da na sani, zai nadama cewa bai riƙa ba. Annabi ya ce face wanda ya riƙa shi da haƙƙi ne kuma ya biya haƙƙin da agare ciki. Don haka lamari na shugabanci shine lamari na farko da amana take shigowa. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, duk wanda Allah ya ba shugabancin al'umma ya rasu, radda ya rasu yana mai cin amana wannan al'ummar, to aljanna ta haramta gare shi. In dai ka rasu bayan ka samu shugabanci kuma ka yaudari mutane, ka ci amanarsu, to ka yi musu algushu, to aljanna ta haramta gare ka. Al'amarin amana ba ƙaramin al'amari ba ne, babban al'amari ne. To amma ba ga shugabanni ɗaya ke tsayuwa ba. Al'amarin amana yana shiga ta kowane waje. Don shi Allah zai faɗi sai ya faɗe ta da jam'i. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati.
يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Duk inda Allah zai faɗi, zai faɗi amana, saboda amanonin yawa gare su. Babba amana ta tsakaninka da Ubangijinka, ta cewa yanzu azumi ake yi, amana ce azumi. Ka shiga ka ɓoye, ka sha ruwa ba wanda ya sani. Maganar sallah, in mutane na ganin ka kana yi, in ba su ganin ka ba ka yi. Sannan mu zo ga wannan amana ta shugabanci, wadda ita sai wanda ya sa hannu ne ya karɓa, wanda ya sa hannu ne ya karɓa ta zan babban amana da Allah zai tambaye ka mutanen da ƙasanka, ka yi musu adalci ko algushu ka yi musu. Akwai amana ta tsakaninka da iyalanka. Duk wanda aka ba mata aure an ba shi amana, ya ka kiyaye wannan amanar? Ka yi ƙoƙarin kiyaye amanar ya ƙunshi na farko ka kiyaye addininta, cewa lalle kafin a ɗaura aure a ce da abincinta da abin shanta da suturarta da koya mata addini gare ka yake. Ka kiyaye waɗannan abubuwan, ka ba da wannan haƙƙi. Wani zai yi ta kawai iyaka ce da mata ya tara, ya haihu da ita, ya je ya auro wata ya haihu, 'ya'yan ya sake su. 'Ya'ya ma amana ne wanda lahira Allah zai tambaye ka su. Ibn al-Qayyim ya ce a ranar lahira sai Allah ya fara tambayar uba akan 'ya'yan shi, iyaye kun yi musu tarbiyya kafin a tambayi yaro a cewa kawa mahaifinka ladabi.
Domin in baka wa yaro tarbiyya ka koya mai Allah ba, dama Allah ya ce ma ladabi, to ta yaya zai yi maka ladabi? Wanda tun da farko ba kai shi makaranta ba, tun da farko baka nuna mai sanin Allah ba. Babban algushu ne Allah ya baka 'ya'ya, ya kasance iyakarka da 'ya'ya ka auro wannan matan ta haihu, ka koma auro wannan matan ta haihu, dan abu kaɗan ya haɗa ka da wannan ka sake ta, wannan ya haɗa ka da wannan ka sake ta, 'ya'yanta kuma su je neman makansu abinci. Sun je makaranta ba su je makaranta ba, sun yi sallah ba su yi sallah ba, duk ba abin da ya dame ka. Wannan babbar cin amana ce wadda jama'a suna nan suna yi, amma an yi magana abin da suke dibi manya shugabanni. Duk manya shugabanni da suka kai ga mukamai, babu wanda aka haifa shugaban kasa, ba wanda aka haifa gwamna ko minista ko chairman, sai da suka yi zama cikin mutane su ma. Da mutane suna da amana, su ma sun koyi amana, to da ko da za su kai sun saba da amana sai su riƙe amana. Wannan ke nuna maka wajabcin mu kula da amana, mu ba mutane amana. Amana ta kuɗi, yau wa kake iya amince ma da kuɗi? Mutum za a ka bashi bashi, ka bashi rance Allah Allah, amma in ka lalabo shi baka koma gani nai. In ma aka zo biya sai ka rasa shi, ka rasa kuɗinka, sai dinga ganin ka takura shi. Mutum ya ranci kuɗi yan kaɗan ga wani, ya ranci naira 2,000, ya ranci naira 3,000 ga wanda bai da hali, sai ka gan shi gobe ya sai data 3,000 yana ta Facebook. Kila ma yana mai habaici a WhatsApp status. Bancin kuɗin shi ya ara da ya kamata ya biya shi, bai biya shi bai zo ya yi haka. Mutane a ba wani kuɗi ya kai wani waje sako ya taɓa ya ci, kaga wannan shi ma cin amana ne. A ba da kuɗi mu duka a ce ka aje na wane da wane da wane ne, ka ɗiba ciki kai wani amfani da shi, wannan ma cin amana ne. Akwai amana ta labari, hira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum idan haddathaka hadithan thumma iltafata fa hiya amana. Idan mutum yana baka labari sai ya juya, yana cikin ba da labari ya juya, to amana ce. In ka yadda ka ba da labarin wani waje ka ci amana. Mafi yawan ta ina asirai ke fitowa, duk ta haka asirai ke fitowa. Kayi ka ba wani labari, labari kake bashi daga kai sai shi, wani ya zo kayi shu baka son wannan ya jiya. Ya san an yi haka, amma ya daga ya jima zai ba wasu labari ya ce ai mu yabba labari nan daga mu sai shi aka yi haka. Akwai amana ta shawara. Annabi ya ce almustasharu mu'taman. Duk wanda aka nemi shawara ta mai, da mutum ya kawo matsala ta yi, ya ce wani shawara nake son a baga abin da nake ci ga abin da nake ciki. In ka tashi ka je ka faɗe ta wani waje, to ka ci amana. Akwai nau'uka da yawa da amana take shigowa. Malamin makaranta lokacin da yake makin script, ya yi makin ya kada wani domin wani ya ɓata mai, alhali wannan ya ci jarabawar da aka ce, ya sa wani ya ci domin ɗan uwa ne ne ko ƙane ne ne ko wani ɗan aboki ne ne ko wani ɗan aboki ne ne ko wanda suke alaƙa da shi, duk wannan amana ne, kuma wannan duk wannan cin amana ne. Haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye amanoni da a gare mu suna nan. Kowane mu akwai amana wadda Allah ya damƙa bisa gare shi, ko ta iyali ne, ko ta iyaye ne, ko ta ƴan uwa ne, ko ta makwabta ne, ko ta al'umma aka ɗauka aka bashi cewa an baka mukami kaza, ko ta asiri da wani ya bashi, ko ta shawara da wani ya neme shi, ko rance da wani ya bashi. Abin da sake tunana ta rance ɗin nan, saboda mutane sun yi lalacewa da baka tsammani game da rance. Mutum ya zo kana gane da wani da siffar addini, wani da siffar mutunci, wani da siffar kaza, ya bada ka bashi rance, baka koma gani ne, bai koma kiran ka da waya, wani ma sai ya saka cikin blacklist, ya yi blocking ɗinka. Duk mutane ana yi musu haka. Kullum in suka zo neman fatawa, fatawarsu ta game da bashi ce, na ba wane bashi, na haɗa kasuwanci da wane, wani sai ya haɗa kasuwanci da wani, wani ya ce ya haɗa kasuwanci da wani, suka yi kasuwanci, za su sai da wani fili. Ya ce ma wannan mutumin ya amince mini, ina da abubuwa da yawa, don Allah mu biyu adda fili ne, in ka sai suwa ka bani kuɗi. Aka sai da fili ya bashi, ya ce ga abin da aka sai suwa, ya ce Allah ya sa musu albarka. Ya ce daga baya na haɗu da lauya, lauya ya ce min ba ta abin da kuka bani kaza kenan kaɗai kuka bani. Ya ce a to ai kaza aka sai suwa. Ya ce wallahi ba haka bane. Ya gaya mai ninkin ba ninkin kuɗi. Ashe hili ya ninka kuɗin da yawa. Wancan da ya ga cewa tun da ya tafi wajen lamura ne kuma ya an gita mai Allah ya da ya kai, sai ya faɗi wani abu ɗan kaɗan, ya ce kaga yadda aka sayar, ka riƙe wannan. To me za ka yi da wannan? Kuma ka mutu ka bar wannan dukiya lahira a yi maka tambaya, amana a jefa ta cikin wuta, a ce ka je ka ɗauko, ka sunkuya ka ɗauko, ta koma kubcewa ta koma, a koma cewa ka sunkuya ka ɗauko, ka koma tafiya ta zo. Don haka akwai babban haɗari ga mutanen da ke cin amana. Kuma rashin cin amana shi ke nuna cewa mutum ya san abin da yake, shi ke cewa mutum managarci ne. Babban nagarta ita ce amana. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na farko da za a fara ɗaukewa cikin al'umma shine amana. Abu na ƙarshe shine sallah. Don haka zaka samu mutane suna sallah, masallaci ya cika, amma amana sai ka rasa wanda zaka ba amana. Don haka mu ji tsoron Allah mu koya ma kanmu haɗe kwaɗai. Naira 10 nan in ba taka bace, kada ka ci ta. Naira 10 nan in ajiya aka ba ta, ka ɗauko ta ka ba da ita. Ka ɗauko ta ka ba da ita yadda aka baka ita. Shine an tu'addul amanati ila ahliha, ku mai da amana ga waɗanda suka baku ita. Idan rance aka baka, ka yi ƙoƙari lokacin da rancen ya cika, ka yi ƙoƙari ka bayar. Idan saƙo aka baka ka kai ma wani, ka yi ƙoƙari ka kai mai yadda aka baka. To in ka yi haka ko kai zaka samu natsuwa cikin ranka. Zaka in kai da kanka ce amma na haɗu, to ka yi gaskiya irin wannan lokacin. In dai za a baka amana kuɗi baka taɓa ba, to in zaka wa kanka kirari ka ce ka lalle lalle ni na haɗu, to abin da ka faɗi gaskiya ne. In ma ka yi rantsuwa babu kafara. Saboda babbar haɗuwa shine a haɗa ka da kuɗi kuma a iske kuɗin nan daidai da daidai. Don haka jama'a, muna buƙatar mu gyara kanmu. Ba mu buƙatar sai mun dinga sukar wane ko su dinga buga shugabanni. Eh, lalle akwai babbar cin amana da ake ta shugabanci, ta harkar gwamnati, ta harkar kuɗin mu duka su shigo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda an ka shugabanta suwa a dukiyar jama'a ya ci allura, zai zo da ita ranar alkiyama. Allura nawa allura take? Naira 10 ko naira 20 ko uku naira 100. Annabi sun ce duk wanda aka shugabanta su a lamarin al'umma, don shi annabi yabba wani shugabanci ya ce ka je ka karɓi zakka, amma in ka ci allura ranar lahira za ka zo da ta ce annabi ban iyawa, ko aji abin ku, ya ce ka huta, ba da tilasta ka. Saboda me? Saboda akwai matsala sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba Ibn Lutubiya yadda musulunci ke yi ya danne hanyar da za a yi a kai ga kuɗin gwamnati shine idan mutum yana da mukami, aka baka mukami, to haramun ne ka karɓi kyauta daga waɗanda suke ƙasa, wanda ke shugaba babba. Dama an ce shugaba ana nufin shugaban ƙasa, irin gwamna, irin waye. To ko kyauta baka ansa. Saboda me? Saboda in ka amshi kyautar mutane zai saka wa wannan rashin adalci, zai saka wa wannan rashin adalci. Kuma daga nan saboda amana ake yau ake asset declaration, a ce an baka mukami sai ka rubuta komi gare ka, domin in ka sauka mukamin kuma a koma dibawa abin da gare ka ya karu daidai da albashin ka yake ko ya karu da yawa. Duk wa'annan abubuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yin su domin a kula da amana. Hadisin Ibn Lutubiya yana cikin Sahih Bukhari. Annabi ya aika ya anso zakka ta mutane Banil Asad, da rajulun min Banil Asad. Annabi ya aika ya ansa zakka. Da ya je amso zakka ya dawo sai ya ce hadha lakum wa hadha uhdiya li. Ga dukiyar da ka aika annabi in karbo, ga ta gaba ɗaya na karbo, ga ta nan ban taba komi ciki ba. Wannan da kake gani kyauta aka bani. Kaga irin yanzu iyaka amana kenan ko? Da za a ce shugaba zai tsaya ga duk sai abin da aka bashi kyautar ma zai tsayawa, amma duk abin da yake na gwamnati ne ya aje. Sai annabi ya hasala da aka faɗi wannan magana, ya hau minbari, fa hamidallaha wa athna alaihi. Annabi ya gode ma Allah, ya yi ma Allah yabo, sai ce ma balu aqwa, ma balu amilin nab'athuhu fa yaqulu hadha lakum wa hadha uhdiya li. Muke damin mutum da muke aiki ya karɓi zakkan mutane ya dawo ya ce wannan naku ne, wannan ni aka ba kyauta. Halla jalasa fi baiti abihi aw ummihi fayanzura hal yuhda ilayhi shay'un am la. Yace mutum ya zauna gidan baba ne ko gidan mama ta ya gani za a kawo mai kyauta. In aka ce an baka kyauta don kana shugaba, kai ma ka san inda ba kai da shugaba ba za a baka kyauta ba. Sanda baka shugaba misa ba baka kyautan ba. Annabi ya ce ka tsaya saboda al'umma. Sai annabi ya ce na rance da wanda rayuwa ta take ga hannun shi, duk wanda ya ci wani abu cikin wannan dukiyar, in akuya ce zai zo da ita ranar alkiyama a kai ne tana kukan awaki, in raƙumi ne zai zo da shi yana kukan raƙuma, in shanu ne, shanuwa ce zai zo da ita a kai ne ranar alkiyama tana kukan shanu. Ya ɗaga hannu sai da farin hamuce ne ya fito, ya ce ya Allah na isar, ya jama'a ku zan shaiduna. Suka ce mun shaida ya Rasulallah. Cin dukiyar jama'a, ji annabi ya ce akuya mutum zai zo da ita tana kukan awaki, to ina ga wanda Allah ke ba shugabanci ya sai ma ɗanai marsandi, shi ma zai zo da ita ranar alkiyama tana kukan Mercedes ko? Idan Peugeot ce za ta kukan Peugeot, idan Toyota ce tana kukan Toyota. Lamarin cin amana matsala gare shi. Abin da ke kawo cin amana shine kwaɗayi. Kuma kamar yadda ni faɗi, ana ta ganin shugabanni, shugabanni ita babbar amana take, saboda amanar jama'a ce, amanar dukiyar jama'a. Amma duk wanda ake ba amana ta naira 5,000 ya ci, duk wanda ya zan shugaba aka ba shi allocation na biliyan 5 zai ci wannan amanar. Babu bambanci. Wanda yake cin amanar 5,000 a yau, to zai ci amanar biliyan 5 in ya samu. Bambanci kawai bai samu ba ne, amanar ta biliyan 5 ba ta shigo gare shi ba. Don haka mu ji tsoron Allah, mu zama muna da muraƙaba ta amana. Wannan na ɗaya daga cikin halayen da Turawa suka tsira da su. Ya kasance yanzu suna da wannan amanar da mu ba mu da wannan amanar. Abinka ya faɗi, ya kasance wani ya ɗauka ya yi cigiya, Abinka ya shiga hannun wani, ya ɗauki wannan abin ya mayar, bai san mai shi ba saboda bai buƙata ta yi. Da wannan jama'a suke samun ɗaukaka, da wannan jama'a suke samun izza, da wannan jama'a suke samun girma. Zaka jama'a, kowannenmu ya yi muraja'a kai ne, wace amana take shigowa ƙasa ne? Amanan makin jarabawar yara ce, ko amanar kuɗin al'umma ne, ko amana ta raba abinci ne da ake basuwa na Ramadana? In kana cikin kwamitin raba abincin Ramadana, za ka yi mamaki. Wani mutum ya ce a kwashe buhu 50 a kai mai gida ne shi ɗai. Dama sadda ana dafa abinci ne ke riƙe kaza 50 ya ce a kai mai gida. Yanzu kuma an ce a raba abinci, hatsi da shinkafa, wani ya ɗauki buhu 5, wani ya ɗauki buhu 10, wani har buhu 50 ya kai gida ne ya aje, daga shi sai iyali ne. Duk wanda ya haka ya yi cin amana, kuma ranar lahira za a ta sai ya zo da waɗannan kayan da aka ce kayan talakawa ne. Akwai mutane har yanzu masu amana, ƙaranci suka yi. Don shi zaka ga wani ya shiga cikin wani an raba buhu 10,000 ƙasa ne, ƙwara guda bai ɗauka ba. Buhu 10,000 ƙasa ne, ƙwara guda bai ɗauka ba. Amma akwai wanda inda ya shigo to sai ya cika butsin mota ta yi, sai ya cika gida ne, kuma har yanzu suna nan, kuma ana ganin su, kuma suna ta yi. Mutum babu kunya, babu tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu saba riƙe amanar da aka bamu. Magana ka cinci kuɗi inda jama'a suke ba cintuwa ba ce, na wani ne suka faɗi, ka ɗauka ka ba su a cigiya. Magana ka cinci wani abu da kasancewa wannan abin mai shi na can na nema, to ba cintuwa ba ce, na wani ne ya kubce, kuma wannan ɗin zai zo ya neme shi, ka kai mai abin shi, da kai ma za ka ji daɗi in naka ya ɓace a kawo ma. Maganar wani ya baka bashi, bashi ya kasance ka tai da bashi da niyyar ma ba za ka biya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci bashin mutane da niyyar ya biya, to Allah zai biya mai. Wanda ya ci bashin mutane da niyyar ba zai biya ba, Allah zai halaka dukiyar. Mutane da yawa suna ɗaukar bashi ba su da niyyar biya, babu niyyar biya. Kawai mutum ya ɗauka, in lokaci ya yi ya dinga faɗa, ya ganin cewa babu abin da za a yi mai. Wani haƙuri yake, ya ce ko kotu ka je, iyaka a ce nawa zan iya bai kullum, in faɗi in dinga biyan ka da naira 10 10 ko naira 100 100. Kana ganin ka samu nasara in ka yi haka? Akwai matsala sosai. Ko duniya an sa ka biya da naira 10 10, ka biya shi da naira 10 10, ka talafa mai kuɗi, to an je lahira akwai matsala, domin sai Allah ya maka hukuncin lalata mai dukiya da ka yi, hukuncin tallafa mai dukiya da ka yi. In ana maganar amana, sai kowa ya ji kamar da shi ake, don kowane mu akwai wata amana take biyowa ta hannun shi. To ba wani abu ne a al'umma ba ille ni da kai ne. Ni na kiyaye wannan amana, kai ka kiyaye wannan amana. Sannan cin amana da yawa ba ta kai mutum ko ina. Mutane da yawa sun ci amana, suka kare a talakawa, suka kare a kaskastattu. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya yi bushi cikin raina, ya ce rai ba za ta mutu ba sai ta samu duk abin da Allah ya nuwa ta samu na arziki. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen nema. Neran nan 10,000 da kacci na haramun, wa'inda ka ci na bashin wani da ya baka, wa'inda aka baka sako ka kai ma wani ka danne, wa'inda ka ɗauka cikin aljihun wani, wanda ka ɗauka cikin dukiyar mu duka da aka ba, da baka ci wannan amana ba, da neran nan 10,000 za ta zo mata wani gefe. Allah ya riga ya kaddaro abubuwan da za ka samu. Don shi wata rana da kai niyyar cin amana sai abin bai shigo ba, domin Allah bai niyyar za ka samu wannan abin ba. Da ka ci amana da ka ci amana duk bai shigo ba. Abin da muke buƙata, mu ji tsoron Allah, mu kyautata ma Allah zato, mu yadda da kanmu na cewa ba dai wannan abin ba ne, duk yadda yake jana da kwadai. Don shi fa aka wajabta azumi, duk yana cikin amana, domin mu koyi amana. Kowannen mu zai iya zuwa ya kare azumi ne ya hito ba wanda ya sani. To kada ya kasance abubuwan da muka yi na duniya suna, abubuwan da muka yi na ibada suna tsayawa a duniya kadai. Mi Sayyidina Abu Umar ya ce dalili ne mu zaɓi Sayyidina Abubakar shine Allah ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amince mai ya shiga gaba gare mu ya ba mu sallah. Wanda Annabi ya amince ma al'amarin lahirar mu, mu amince mai al'amarin duniya. Wata me suke yi? Suna koyon lahira daga duniya, suna koyon duniya daga lahira. Tunda Allah shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shugabanta suwa ba da sallah, shi ya kamata mu shugabanta suwa a lamarin mu na duniya. To haka ya kamata mu kasance. Kada wannan azumin da muka yi ya kasance zama da yunwa kawai, zama da kishirwa kawai. Amana ce Allah ya bamu. Duk zafin ranar nan da ake, in ka yi ƙoƙari ka riƙe wannan amana, to in 5,000 ɗin wani ta shigo hannunka, in 50,000 ɗin wani ta shigo hannunka, in 500,000 ɗin wani ta shigo hannunka, in miliyan 5 ɗin wani ta shigo hannunka, ka yi ƙoƙari ka bayar. Allah ya ga kana da riƙon amana, Allah zai baka ninkin ba ninkin ɗinsu. Allah in an bashi rance ninninkawa yake ya mayar. Kuma cikin rancen da ake ba Allah akwai riƙe amana.
Akwai riƙe amana, ka zan mai nagarta, sai Allah ya buɗa maka wata hanya da zaka amfani al'umma, al'umma su kasance sun amfani ta hanyar ka. Allah ya ba mu ikon riƙe amanonin da a ƙasan mu. Allah ya ba mu zuciya ta iya riƙe amana in an ba mu. Allah ya cire muna kwaɗayi. Allah ya ba mu ƙana'a da wadatar zuci. Duk wanda aka azzata wadatar zuci, an azzata shi dukkan arziki. Ga alama a nan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. Sai akwai tambayoyi. An samu tambayoyi? Ayi, bismillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri. Yana tambaya, yana cewa, malam, ina da 'yan uwa su biyu, idan lokacin shan ruwa ya yi ba su bari lokacin da a lokaci ya cika, sai su sha ruwa kamar suna shan ruwa ƙarfe 6:52, alhali ana shan ruwa ƙarfe 6:54. Ok, haka yake rubuce a takardar da ake laƙawa cewa za a sha ruwa. Me ya matsayin azumin su?
Wannan na nuna rashin haƙurinsu. In dai sun tabbata lokacin da suke shan ruwa lokaci bai yi ba, ko da saura minti 1 ne mutum ya sha ruwa da gangan lokaci bai yi ba, babu azumin shi. Ko da saura minti 1 ne, in dai da gangan ya sha ruwa, to babu azumin wanda ya sha ruwa a hakan. Saboda haka su ji tsoron Allah su daina, ka ja hankalinsu. In suna cewa a'a lokaci yayi, su suna tabbacin cewa lokaci yayi ne, to suna da wata hujja, suna da hujja da suke kafawa wani tsakaninsu da Allah. Zai yi su suna ganin ranar ta faɗi ne tsakaninsu da Allah. Amma abin da nake ba su shawara da su da kowa ma, wannan takwim ɗin da ake rubutawa gwargwado gaskiya ne, gwargwado daidai ne. Mutane ne masana ka tsayawa su yi ijtihadi, dukkanin ijtihadi, su yi amfani da duk abin da ya kamata su yi amfani da shi domin su fidda lokacin da alfijir ke fitowa da lokacin da rana take faɗowa. In kaga kana iyawa kai ka fito ka kallon alfijirinka da kanka, kaga ya fito ka yi dibi ne, to ba matsala. Hakanan wajen faɗuwar rana kana iyawa a lokacin azahar da al'asar duk ka yi, hakan ma ya fi. Amma da ina tabbatar muku wayannan da ke yin wannan takwim wanda ake raba mutane amintattu ne, masana ne, domin an san da yawa cikin jama'a ba su iyawa ne aka rage musu aiki. Don haka tsayawa a yi musu da'a a biya fi zama daidai, wallahu ta'ala a'lam.
Wanda yake cewa, malam, wai amfani da tasbaha ko counter haramun ne tunda annabi bai yi ba?
Malamai sun sha bamban game da haka. A kauli mafi inganci kuma na malamai mafi yawa, kamar irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su magana ta irin su Ibn Hajar, magana irin ta Sheikh Usman Dan Fodiyo, magana irin na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, irin su Sheikh bin Baz, irin su Sheikh Salih Al-Fawzan, duk suna ganin in ba wani abu aka sa ga tasbahan ba, to ba ta zama haramun. In ba wani nau'in riya ba na nuna ma mutane ina ja, in don kawai akwai wani zikiri da ya zo daga annabi 33 3, kana dabe cewa wajen ƙida, in don akwai wani zikiri da ya zo ka yi 100 lokacin kaza kuma da safe ko da yamma, kuma kana dabe cewa wajen ƙida, to ka riƙi tasbaha ka dinga ƙirgawa ba tare da kana wa mutane alfahari, kana tuwa kana hira da mutane kana ja ba, kana ƙidaya domin a ce wani ahlul zikiri ne, ko sa ta ga wuya ko sa ta ga hannu, to suna ganin babu laifi. Amma duk da haka nan yi da hannu ya fi. Don haka insha Allah wannan kaulin na wa'annan mafi yawan malamai shi ya fi zama daidai, cewa ba haramun ba ne, amma yi da hannu ya fi. Amma fa in ka tsaya da sharuɗan da aka gittaya na kana yi da ita ne don ɗaya ta taimaka maka wajen ƙida, ba don alfahari ba, ba don riya ba, ba don nuna mutane kai ahalin Allah kake ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ita ce take da wanda ke neman ta aure, tana son shi yana son ta, amma magabatanta suka ce sai ya gama karatu, ba sai ta gama karatu. Har ta kai ya ce ya yarda bayan sun yi aure zai bari ta ci gaba da karatu, amma gidanmu sun ka yarda. Yanzu har ta kai yana taɓa jikinta, ita ma tana taɓa jikinsa sakamakon rashin barin su su yi aure. Ta ce tambaya, shin ko ya halatta in ci gaba da yi musu biyayya akan haka domin mahaifina ya rasu, riƙona ne suke yi, ‘yan uwan mahaifina ne? Tambaya ta biyu, shin ko mahaifiyata na iya bayar da ni aure ta hanyar wakilanta, ma'ana ‘yan uwanta wanda ba dangin mahaifina ba?
Na farko ya kamata iyaye su ji tsoron Allah, su dinga zamnawa da 'ya'yansu suna shawara, ana tattaunawa. Ba dole ba ne nan wai ina goyon bayan iyayen ko ina goyon bayan ta, amma ana tattaunawa ana fahimtar juna.
Akwai lokacin da ya kamata in mai neman aure ya fito a bashi aure, ko tana makaranta, musamman irin wannan da ya ce zai kula da makarantarta, irin wannan da ya ce zai bari ta ci gaba da karatu, irin wannan da kuna da sakaci har yana fita suna haɗuwa ba ku sani ba, to kun ga ba wani tarbiyya kuke ba su ba ta ƙwarai, kuna da sakaci sosai. To irin wannan kamata yayi lalle lalle ku aurar da ita ga wanda take so in ya cancanta aurar da ita. Akwai lokacin da bayani take buƙata a yi mata, a fahimtar da ita, ba yi da ƙarfi ba ne cewa ko kina so ba za a aurar da shi ba, ba za a aurar da ke shi ba, sai ki yi abin da za ki yi da sauransu. Irin wanda wannan bai dace ba. Abin da nake baki shawara kafin fatawa shine ki tsaya da iyayenki, ki ƙara fahimtar da su su fahimta, ki ƙara fahimtar da su su fahimta. In 'yan uwan mahaifinki ne su fahimta, in ba su fahimta ba ki ɗaga zuwa ga wani cikinsu mai hankali, ko zuwa ga wani a cikin unguwa, ko limamin unguwa ne, ko mai unguwa ne, ko wani wanda yake faɗa a ji ne, ya sami iyayenki a yi musu magana, ki gaya mai wannan ya gaya musu, ba abin ɓoyewa ba ne. Tunda kina iya rubuto shi, ki gaya mai, iyaka a ce kin lalace, su suka bari kika lalace. Duk wanda baya iya kula da ke, ya bakki, ya hana miki fita, ya hana miki je ki wannan, bai cancanta ya bakki a gida ba, babu aure. Don haka abin da nake ba da shawara kenan, a tsaya a yi sulhu, a fahimta, a ɗaura miki aure da wannan bawan Allah da kike so, shi kuma Allah ya sa riƙe ke amana. Amma in kin bari ya fara taɓa ki daga waje, in kin shiga gida ne ba za ki yi kima ba da yawa. Don haka ina kira da mata da yawa su ji tsoron Allah, su daina barin wasu maza wanda da sunan za su aure su, su taɓa su a waje kafin a shiga cikin gida. Zai ta zargin ki, shi ki kawo zargi, ya ta zargin ki, ke ma ki ta zargi ne in ya fita, ki aza hakan ake aiwatarwa. Tambayar ki ta biyu ta cewa mahaifiyarki za ta yi aurar da ke? A'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk macen da mace ba ta aurar da kanta, mace ba ta aurar da mace, duk macen da ta aurar da kanta mazinaciya ce. Don haka mace ba ta aurar da mace, mahaifiyarki ba za ta iya ba, sai dai ki yi haƙuri a bi ta hanyar wa'annan 'yan uwanki ko 'yan uwan mahaifinki su yi miki waliyi a ɗaura miki aure. Duk wanda ke cikin wannan matsalar muna roƙo Allah ya fidda su, sannan iyaye su ji tsoron Allah. Akwai irin wannan taurin kan da iyaye suke da, yana ɗaya daga cikin abin da muke ta shiga sulhu. Uba ya dage ba zai mata aure ba da wanda take so don shi bai so ne, ko kuma ga wanda yake so ko da ita ba ta so ne. Duk wannan musulunci bai zo da shi ba, kuma ba daidai ba ne. Ko kuma ta isa auren, tana son auren, wanda zai auren ta ya isa, ya cincinta, yana da kaza kaza, ya ce ba yanzu ba, ko ya ce sai gaba, ko sai ta gama karatu, ko sai ta gama kaza. Musamman in tana karatun da ke amfanin al'umma, kuma mijinta ya ce zai bari ta ci gaba da karatun, aka yi alkawali da shi, kaga wannan ya kamata a aurar. Shi kuma ya ji tsoron Allah, wajibi ne don dole sai ya bari ta yi in ya ɗauko amana. Domin Annabi sassan ya ce mafificin amana da za ku cika abin da kuka halasta farjin matanku da shi. Wata kahin ka yi aure, duk shari'in da aka kafa ma, to babu shari'in da ya cincinta ka cika kamar shi. Mafi sharaɗi, Annabi cewa mafi sharaɗin da ya kamata ku cika shine sharaɗin da kuka halatta farjin matanku. An kafa ma sharaɗin da ya maka wahala, sai ka ce ba ka yi, tunda ba dole ba ne. Babu wadda ita a dole sai ka aura. Akwai da yawa, sai ka je wani waje ka aura. Amma in ka ce ka yadda ka amince, to yana cikin amanar da muke magana. Musulunci bai da yaudara ba. Ka ɗauki amana ka ce ka yadda, sannan ka koma daga baya ka ce baka yadda ba, wannan ba daidai ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ke cewa, malam, ina neman ƙarin bayani akan yin wuturi bayan sallar tarawih tare da liman, domin na ji an ce yin haka ya fi lada.
Annabi sallallahu kamar yadda muka faɗi a kwanakin baya yana cewa man qama ma al-imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamul laila. Shekaran jiya na ga wani bidiyo na Sheikh Salih Al-Fauzan, ana mai irin wannan tambayar, aka ce mai wasu in suka yi sallah sai su juya ba su wuturi tare da liman, sai su koma gida su ce can za su yi wuturi, za su ƙara. Sai ya ce hadha khilafus sunna, wannan ya saba ma sunna, wa khilaful aula, kuma ya saba ma abin da shi ya fi. Wasu da yawa suna wannan tunani, sai an kawo saura shafa'i da wuturi ka uku sai ga ya hita, zai je gida ya ƙara, ya ci gaba, yana so ya ƙara sallah. Ka tsaya a yi shafa'i da wuturi da kai tare da liman ya fi lada, ya fi lada, ya fi zama daidai da sunna akan ka je gida ka yi tayi, ka yi tayi, ka yi tayi. Wanda ya tsaya aka shafa'i da wuturi da shi ya fi ka lada, domin shi hadisi gare da ya ce ya tsaya a yi haka. Kai kuma ka yi rabi tare da liman, ka koma gida ka yi rabi, duk da ba laifi ba ne, amma baka da hadisin da ya ce a yi haka. Amma shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ma al-imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamul laila. Duk wanda ya tsaya tare da liman har liman ya juya, za a rubuta mai qiyamul laili. Zaka tsayawa har sai an yi wuturi da liman ya fi lada bisa ka koma gida ka ƙara raka'a 100 ko 200 ko 300. Gara ka tsaya ka yi tare da liman har a sallame. Wallahu ta'ala a'lam.
Saboda lokaci, tambaya ta ƙarshe yake cewa Allah ya ƙara ma malam lafiya. Ya ce Allah kuma ya sanya ma rayuwar mallam albarka. Allah malam, ina son a yi min bayani game da Halaccin nafilar da mutum ya ƙago yana yi a kowane yini domin godiya game da ni'imomin da Allah ya masa.
Nafila ta dare da rana mutlaka ce. Abinda an nafila mutlaka, in ba lokacin da aka hana ba, bayan lokacin da ran alfijiri, lokacin da aka yi sallah asuba zuwa alfijiri ya keto, ko lokacin da rana take tsakiya, ko lokacin da ko bayan la'asar zuwa rana ta faɗi, a yini duk lokacin da mutum ya yi sallah babu laifi. Don ya ɗauka maka ne wata al'ada, ko da yaushe yana wata sallah wadda ba shar'anta ta yayi ba, ba cewa yayi ayi koyi da shi a kanta ba, ba cewa yayi tana da wata falala ba. Wata sallah ce yake yi shi ko da yaushe ƙarfe 12. Kaga sai mu ce tana cikin sallar luha, saboda ƙarfe 12 a irin nan wajen mu lokacin sallah azhar bai yi ba. To ya lazamta maka ne ko da yaushe yana yi, babu laifi, domin ya inganta Annabi sassan yayi sallar luha. A'a, wata sallah ce yake bayan ai kiran sallar azhar, bayan sallar azhar har la'asar lokacin sallah ne. A yini mutum bai da wani lokaci da yake kirkirar wata sallah wadda ba ta cikin wa'anda ake yi. Don haka in ya mai dan makai ne wata sallah ce yake kullum raka'a biyu ko uku, raka'a biyu ko huɗu, domin ba a wuturi da rana, raka'a biyu ko huɗu babu laifi. Amma sai ya sa ta daidai lokacin da shari'a ta sa ta. Da lokacin da rana ta fito ta ɗan ɗaga har zuwa ai lokacin sallar azhar, duk sunanta sallar luha, duk babu matsala. Don haka in wannan lokacin ne ya samu a ofis ne ko a shago ne ko a wani waje yana sallah, to babu matsala. Amma ya niyyar cewa sallar luha ce yake kullum saboda gode ma Allah. Wasu suna ganin sallar luha sallar gode ma Allah ce, domin Annabi ya yi ta raka'a takwas bayan an yi fatahu Makka. Na ganin sallar gode ma ni'ima ce, babu laifi. Ko kuma bayan an yi kiran sallar azhar sai sa ta ratiba ce, bayan sallar azhar har la'asar sai sa ta ratiba ce, babu laifi. Amma in abin ya kaga ne ya ce a'a, sai an yi ta da kaifiya kaza, sai an yi ta da lokaci kaza, 11 da rabi ne yin ta, ayya yau lokacin yin ta yayi ya wuce, ban yi, to wannan lokacin ne take komawa bid'a. Amma in ba haka ba ne, insha Allah babu laihi. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.